الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان من الدين، وبعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa yardansa da ikonsa da izininsa da kaddaransa ya kaddara haɗu a wannan rana ta yawmul ahad, yau 5 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-tayyibatu at-tahira, 1442 daidai, wanda wannan shi ya daidai da kalandar Gregory, yau 20 ga watan 12, 2020 daidai. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami Fadilatul Sheikh Al-Allama Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma yau muna nan a cikin fasalin da ke bayani game da mubaya'an da an kai ma sahabi Abubakar radiyallahu an ba'da mautin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yani ba'da ma tuwfiya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To muna nan a cikin wannan ɓangare ne, wannan shine kashi na biyu da za mu yi karatu a cikin wannan fasali. Kuma inda muka kwana wal ana dai shafi na 66 ne, za mu tashi da ya ce wa akhraja Ahmad an Qais ibn Abi Khazim, haka ne ko? Tayyib. To sai malam ya ce wa akhraja Ahmad an Qais ibn Abi Khazim, wato Ahmad ya fitar da hadisi daga Qais dan Abi Khazim, qala, ya ce inni lajalisun inda Abi Bakr as-Siddiq ba'da wafatin Nabi alaihi salatu wassalam bi shahr. Yace wata rana na kasance ina zaune a gurin Abubakar Siddiq bayan rasuwa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da wata ɗaya. Wato bayan manzon Allah ya rasu da wata ɗaya, sai shi Kaisu dan Abi Hazim ya ce yana zaune a gurin sahabi Abubakar radiyallahu an. Ya ce fa zakara qissatahu, sai ambata kissan. To sai ya ce fa nudiya fin nas, sai an kai kuwa an kai shela a cikin mutane, an ka ce as-salatu jami'a. Wannan kalma ta as-salatu jami'a wato shi'ar ne, kamar motto ne na a zamanin manzon Allah da musulmi sun ce as-salatu jami'a, sun san ba ana nufin wai sallar za a, amma a halarto zuwa masallaci, akwai magana mai muhimmanci da za a faɗi ko babban magana. To aka ce as-salatu jami'a, wato sallah ta haɗu. Fastama annas, sai mutane suka taru, saboda da sun ji wannan kira sun san akwai wani important message kenan. Yawa, tayyib. To haka sai mutane sun ka ainihin haɗu. Fasa'idal minbar, sai sahabi Abubakar radiyallahu anhu ya hau kan minbari. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, law dittu anna hadha kafanihi ghairi. Yace wallahi na yi burin a ce wannan matsayi da aka bani da ma ba ni ba ne, da wani ya isan mun. Kuna gane magana? Da wani ya isan mun, na yi burin da wani ya isan mun game da wannan matsayi, ma'ana shi ya samu, shi sahabi Abubakar kai ya samu. Kun ga gudun shugabanci ake yi. Sai ce wala in akhadtumuni bi sunnati nabiyikum ma utiquha, saboda in za ku kama ni da sunnan annabin ku to ba fa zan iya ba. Ku ɗora min, ba za ku taɓa daidaita da annabi ba, abin da annabi ya yi ba zan iya ba ko kaɗan. Haka da za ku kama ni da sunnan annabin ku, ma utiquha, da ba zan iya ba. Saboda me? Saboda in kana la ma'suman min ash-shaytan, saboda shi manzon Allah ya kasance la ma'suman min ash-shaytan, an tsare shi daga shaytan, Allah ya kare shi daga shaytan ko. Wa in kana la yanzulu alaihi al-wahyu min as-sama, kuma haƙiƙa manzon Allah ya kasance wahayi na sauka a gare shi daga sama. Don haka shi yana ya takallamu wa yaf'al bi wahyin min Allah. Shi manzon Allah yana magana ne kuma yana aikatawa ne da wahayin wa. Don haka shi baya kuskure, kan daidai yake. Amma ni ba annabi ne, zuwa ka za ku ɗora mun nauyi gaskiya da ya fi ƙarfi na, sai dai ina da ɗan ainihin wato biɗa da zan yi daga gare ku shine don Allah in kun ga ina kan daidai ku taimake ni, in kun ga na kauce ku dawo da ni ku sani akan daidai. To wannan dawowan yanzu shine ake ganin an yi haka an wulaƙanta shugabanni, an kunya, an yi musu rashin kunya, amma fa a gurin wasu ne ba. Ka wulaƙanta shugaba, ka zagi shugaba, ka la'anci shugaba, haramun ne a musulunci. Amma kai nasiha, nasihan nan general, an-nasihatul amma li kulli insan.
Nasiha wacce it cuts across ga kowa, da shugabanni da ma wanda ba shugabannin ba, da malumman mu, iyayen mu malamai, da na tsakiya da mu can na ƙasa ɗalibai, kowa da kowa, da maza da mata duka. General admonition wannan is always accepted and welcome in Islam. Kullum ana son wannan a musulunci. Kuna fahimta? To kun ga anan sahabi Abubakar, me wannan fakara take mana bayani? Sahabi Abubakar yayi burin da ma ba shine khalifa ba, amma kuma bai iya ja da abin da Allah ya kaddara. Kuna fahimta? Tayyib. Wa akhraja Ibn Sa'ad an al-Hasan al-Basri qal, kuma Ibn Sa'ad ya fitar da hadisi daga al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ko ya san min atba'i tabi'in, na daga cikin manya manyan tabi'ai. Qala, yace lamma buyi Abu Bakrin. Al-Hasan al-Basri daga ɗaya daga cikin a'immatu tabi'in nake so in ce, yace ran da aka yi ma, lokacin da an kai ma Abubakar mubaya'a akan cewa shine wa khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-awwal, na farko, qama khatiban, sai sahabi Abubakar ya miƙe yana khutuba. Fa qala, yace amma ba'd, amma bayan haka, fa inni wullitu hadha al-amr wa ana lahu karihun. Yace lallai ni an jibinta mun wannan al'amari, amma ni ina kyamansa, ina kinsa. Kun gani, ashe shugabanci ki ake yi, amma mu yanzu ba da kuɗi ma da komai ake, da kashe mutane ma, da shirka, da cin da shan jinin mutane, da tsafi ake so a samu dole, saboda ba a san repercussion din da zai je ya dawo ba, ba san abin da zai da. Manzo Allah sallallahu ce innakum satakhrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatun yawm al-qiyamah. Manzo Allah ce lalle ku al'ummata da sannu za ku ringa yin kwaɗayi a bisa shugabanci, amma kuma da sannu wannan abin da kuke kwaɗayi zai zama nadama gare ku da tashin kiyama. Allah ya kiyashe mu. Haka ya ji matan musulmi, kun ga sahabi Abubakar ya ce ma bayan an masa mubaya'a ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya miƙe akan mimbari bayan ya yabi Allah, ya gode ma Allah, ya yabi Allah, ya yi ma manzon Allah salati, sai ya ce fa inni wullitu hadha al-amr, lalle ni an jibinta mun wannan al'amari na khalifan manzon Allah sallam, wa annahu wa ana lahu kare, alhalin ni ina ki, ba na so. Wa wallahi, yace kuma na rantse da Allah, lawudittu anna ba'dakum kafani, wallahi da nayi burin, nayi fatan da wani ɗaya daga cikin ku ya isa mun game da aikin da Annabi sallam yayi, lam aqum bihi, ba zan iya yi ba ba. Ku sani, inda kuna so ku ce in yi yadda manzon Allah zai ne, ba zan iya ba. Domin me? Yace kana Nabi alaihi salatu wassalam abdan akramahu Allah bil wahyi wa asamahu bi. Domin shi mai tsira, Annabi tsira da amincin Allah saboda gare shi, ya kasance bawa ne wanda Allah ya karrama shi da wahayi, ainihin karrama shi da wahayi. Domin Qur'ani cikin suratul Najm Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah bai furuci, bai magana daga son zuciyarsa, duk abin da ya faɗi bai zama face wahayi wanda an kai masa. Sa'an nan wa asamahu bi, kuma Allah ya tsare manzon Allah da wannan wahayi. Sai sahabi Abubakar ya ce ala, ku saurara, wa inna ma ana basharun, abin sani fa ni mutum ne dan uwanku, wa lastu bi khairin min ahadikum, kuma ni fa ban fi ɗaya daga cikin ku ba, ni ban fi ɗaya daga cikin ku ba. Don haka nasiha ta da wasiya ta gare ku ita ce fara'uni, don Allah ku ringa kiyaye ni, ku ringa kiyaye al'amari na shugabancin da nake yi bayan rasuwar manzon Allah. Fa idza ra'aytumuni istaqamtu fattabi'uni, in kun ga na yi daidai akan hanya to ku bi ni. Ku ji ba, in kun ga na daidaita akan tafarkin daidai to fattabi'uni, ku bi ni. Wa idza ra'aytumuni ziktu faqumuni, amma in kuka ga na kauce to ku daidaita ni, ku saita ni, ku tsayar da ni akan tafarki. Wa alamu, ku sani cewa annali shaytanan ya'tarini, lalle ni ina da shaydan wanda yake bijiro mu. Don haka fa idza ra'aytumuni ghadabtu, in kuka ga nayi wushi, fastanibuni, ku nisance ni. La usir fi ash'arikum wa absharikum, lalle ba zan iya tasirantuwa a cikin ko jinku ba Da kuma jikun, wato fatun jikinku, ban iya tasirantuwa a cikinku da komai. Ku ji ba, in kun ga na daidaita, ku bi ni. Ashe in ban daidaita ba, ku bi ni? La. In kun ga na daidaita, na tsaya, na yi samu istiqama, alkiyamu alal haq, to ku bi ni. Amma in kun ga na karkace, to faqumuni, ku tsai da ni akan daidai. Sahabi Abubakar ba, yanzu a duniya ko ne kai matsayin shi? Babu. To amma yanzu saboda kishin addini, wallahi kishin addini ne. Kuma wallahi maganan da Bahaushe ya faɗa gaskiya ne, cewa mai son ka shi ke faɗa maka mai, shi ke faɗa maka gaskiya. Amma wanda bai son ka shine duk abin da ka yi, da daidai da ba daidai ba, duk daidai ne. To mu kuma ba haka manzon Allah ya karantar da mu ba, kuma ba haka malumman mu suka karantar da mu ba. Ba tsangwama, ba zagi, ba wulakanci, da girmama da komai, amma dole a yi nasiha. Tunda manzo Allah ya ce addinin nasiha. Sahaba sun ka ce kunna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa man wa ammatihim. Bi hadha al hadith laysa ahadun fi dunya yafuqu an-nasiha, alaysa kadhalik? Da wannan hadisi ba wani a duniya yau wanda ya fi ƙarfin a mai nasiha, saboda shi ba annabi ba ne. So yana iya kura kura, is bound to make mistakes. So therefore he's a human being like us. In yayi ba daidai ba, in yayi daidai, masha Allah, musu addu'a, Allah ya taimake shi. Allah ka me yasa muke ta addu'a akan, me yasa muke ta yin addu'a ga wancan bawan Allah Zulum? Saboda a zahiri bawan Allah ne, kuma cewa akai ka hukunta mutum da zahirinsa, ɓoye ka ban ma Allah. Zahiri wannan mutum da yake ya sadaukar da kanshi ga mutane, ya yarda ya rasa ran shi don mutanen su su rayu. Allah saka zalik haka wannan ya cancanci a me addu'a wallah. To wancan wannan shine aka yake. To kuma vice versa, inda wani kuma shugaban zai yi ba daidai ba, shikenan sai ya shiru, kuma shi ma sai a ce ya daidai. La, ba zagi, ba ɓangare, da girmamawa da sauransu, amma sai a ce da Allah shugabanni a hankali, da Allah a shiga taitayi, saboda Allah ya ce kaza, mun Allah ya ce kaza. Amma wai yau wannan irin magana ne wasu ma daga cikin masu da'awan malantaka ba sa so, saboda wannan ba daidai ba ne. To ba daidai ba ne, yaushe zai daidai? In an ta tafiya haka, kaga an taimaki shugabannin ko an cutar da su? An cutar da su, an cuce su. Domin ran kiyama shi ma wanda ya shiru sai Allah ya tafke shi, wanda adda ilimin kuma ya shiru sai Allah ya tafke shi. Shi kuma shugaba tun da ganin cewa wanda yake ganin manyan tun da sun shiru ya ina kan daidai kenan, ya ci gaba. Kaga he said he's been fooled kenan, he's been betrayed, an yaudarar da shi kenan. Ya ji mata musu haka ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yanzu za ka ga mahaifinka ya kama hanyar wuta, ka shiru ka bar shi, ka ce saboda babanka ne, ai baba kana kallon matsayinsa baba, to ya za a yi haka? Na ka ce ba ma ya za a yi ba, girmama shi, ba shi duk matsayinsa. Baba, don Allah ina so ka dan bani dan minti kaɗan, ina so dan wani magana ne, in ta maka, in abin bai maka daɗi ba, ka yi haƙuri baba. Amma wallahi baba, inda nake fatan shiga aljanna da gudu nake fatan kai ma ka shiga aljanna tare da kai. Amma baba, na ga kai wani abu ne wanda kuma na ga an karanta mana Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. Baban ka zai ce ka wulaƙanta shi? Cewa kai na ga wani abu wanda an gaya mana cewa Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. Me zai yi? Shiru zai yi. Ka sa shi a cikin kogin tunani. Wallahi ko ka fita ka bar shi, kila kafin ya bacci a ranar sai ya ta tunanin wani abu. Daga nan sai ka ga kila in Allah ya sa babanka mai son gaskiya ne, sai ka ga san da yake maka ya karu kawai daga gobe. Baka me saboda ka ga mai gaskiya. Amma a wasu a'a, a bar shi kawai, a bar shi dai kawai. To a bar shi, wake da garantin zai kai an jima, balle gobe, balle jibi, balle. To in ka ga babanka ya kama hanyar tafarkin ba daidai ba, kuma ka tabbatar ba daidai ba, kuma kai shiru ka ce bar ka bari zuwa gobe, kuma kafin goben ya mutu, sai Allah ya tambaye ka. Saboda shi sai shi yasa su sahabbai tambarin su shine ba su bari ta kwana, ba su bari ta kwana. Da sun ga dan uwansu ya yi ba daidai ba yanzu na, saboda ba su da tabbas nan da sakan ɗaya ma za su kai. Allah ya ba mu ikon gyara. Ina fata ana fahimta. Tayyib. Sai ce wa kharja Ibn Sa'ad wal Khatib fi riwayat Malik an Urwa qal, wato Ibn Sa'ad ya fitar da hadithi da kuma al Khatib a cikin riwayar Malik, shi kuma ya karɓo daga Urwa. Qala Urwa ya ce lamma waliya Abu Bakrin, lokacin da Abubakar ya zama shine khalifan manzon Allah sallam, ya jibinci al'amarin musulmin duniya gaba ɗaya, khataban nasa, sai ma mutane khutuba, fa hamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alai, ya yabo ga Allah, thumma qal, sa'an nan ya ce amma ba'd, amma bayan haka, fa inni qad wullitu amrakum, lallai ni an jibinta mun al'amarinku. Kuna fahimta ai? Yace lallai ni An jibinta mun al'amarinku, wa lastu bi khairikum, amma fa ba fa na fi ku ba ne. An jibinta mun al'amarinku ba dan na fi ku ba. Walakinahu nazala alquran, sai dai kawai alqur'ani ne ya sauka. Wa sannan nabiyya alaihi salatu wassalam, sannan annabi as-sunan, sannan annabi tsira da amincin Allah sauka ya sunnanta sunnoni. Wa ullimna, an ka koya mana, fa'alimna, muka koya. Kuna fahimta? Fa'lamu ayyuhan nas, na ka ya ce ku yi sani ya ku mutane, anna akyasal kas attuqa, haƙiƙa mafi hankalin hankali, mafi kaifin tunanin kaifin tunani shine attuqa, tsoron Allah. Shine mafi kaifin tunani, shine kuma mafi kaiwa gayan hankali, attuqa, tsoron Allah. Wa ajazal ajazu alfujur, kuma mafi kasawan kasawa shine fajirci. Mai fajirci? Tawaye, dan tawaye shine fajir, shi ake ce ma rebel da turanci. Allah ya ce ayi kaza, ko ya faɗa da baki ko aikin ya nuna, ya ce ba za a yi ba, ya zama fajir, ma'ana mai bayyana laifi ba tare da kunyan Allah ba balle kunyan mutane. Kuna fahimta? Shi ne ce to mafi kasawan kasawa shine fajirci. Wa anna aqwakum indi ad-da'if hatta akhudha lahu bi haqqi. Yace haƙiƙa mafi ƙarfinku a gurina shine mai rauni, hatta akhudha lahu bi haqqihi, har sai na karɓo masa haƙƙinsa. Kun ji ba? Sabi abu ce ku sani mafi ƙarfinku a gurina shine mai rauni har sai na ƙwato masa haƙƙinsa. Wa anna ad'afakum indi, kuma haƙiƙa mafi rauninku a gurina alkawiyyu, shine mai ƙarfi, hatta akhudha minhu alhaq, har sai na ƙwato haƙƙi daga gare shi. Ku kuna ganin mai ƙarfi ne, amma ni a gurina mai rauni ne, har sai na ƙwato haƙƙin masu haƙƙi. Ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, inna ma ana muttabi'un, abin sani fa ni ma mai bi ne. Ku sani, abin sani ni mai bi ne, walastu bi mubtada'in, ni ba mai kagowa ba ne, bi nake yi ni ma ba kago wani abu nake bi ba, amin nake yi ba. Zaka fa idza ahsantu fa a'inuni, in kuka ga na kyauta a matsayina shugaba, na kyautata, to don Allah ku taimake ni. Ya jama'a ku ji ba, ku ji lafazi da Allah, lafazin musulunci. In kuka ga na kyautata, to don Allah ku taimake ni. Ku taimake ni da me? Ko ba gane ba? Yace in suka ga ya kyautata, ya abin da yake daidai mai kyau, su taimake shi da me? Da ƙarfafa shi akan ci gaba da yin irin wannan abu, da addu'a da so zai shiga ciki. Wa in ana ziktu, amma in ni na kauce daga tafarki, to faqumuni, ku tsaida ni akan daidai. Na kauce, ku dawo da ni da ƙarfi, ku tsaida ni akan daidai. Aqulu qawli hadha, dama kan mumbari ne. Ƙarshe sai ce ina faɗin wannan magana tawa, wa astaghfirullah li wa lakum, kuma ina roƙa min Allah gafara da ku gaba ɗaya. Shikenan ya jama'atul musulmi. Me yafi wannan ya jama'atul musulmi? Shugaba ya zan kawai sai dai ya taka ma karya abin da ya ga dama, kuma ba dama ba za a mai nasiha ba. Shugaba ne? Bari ku ji abin da Imamu na Malik ya ce. Ba kun ji abin da muka ambata yanzu ba na yadda sahabi abu kai tafiyar da khalifancin sa ba? Sai ya ce qala Malikun, Imamu na Malik ya ce la yakunu ahadun imaman abadan illa ala hadha shart. Wani mutum bai taba zama shugaba har abada sai dai akan wannan sharaɗin. In ba gaba ba shugaba ba ne. Shugaban da zai ce shi komai daidai ne, ko a yadda ko ka a yadda, ba shugaba ba ne. Ko da shugaba ne, eh shugaba ne, shugaba mu ne, shugaba ne, amma a gurin Allah ba shugaba ba ne. Domin wanda yake yin yanda ya so, yake yin gabansa, bai karɓan shawara. To Imamu na Malik ce bai taɓa zama shugaba har abada. Kuna fahimta? Haka ya jama'atar musulmin, sai mu tsaya mu yi tunani game da irin wannan al'amari.
Ya muke yanzu? Yaya shugabannin namu yanzu? Masha Allah, ba a ta'amin, ba a generalizing a ce duk shugabanni ba na ƙwarai ba ne. La, akwai na ƙwarai, amma an ka ce kila wanda ba na ƙwarai ba sun fiya, masha Allah, wani na iya yiwa. Dama haka abin yake ai. Kana ji ma Allah ya faɗa a cikin Alkur'anul Karim, ba ma shugabanci ba, ya ce da yawa daga cikin mutane suna cewa sun imani amma ba mumine ba ne, shirka suke, mushrikai ne. Gaya mun yanzu me ya fi yawa a wannan ƙasa ta Najeriya, a arewacin Najeriya? Tsafi, shirka, duk ba wasu ɗaya ba su ɗaya ba. To in ko aka fada cikin shirka saboda neman matsayi da wasu abu, ai ta kaza kaza zo, to ba za a taɓa samun al'an zama lafiya ba. Sa'annan kuma ba za a taɓa kaɗaituwa daga tsoro ba. Dama idan babu aminci, ai dama tsoro ya zo. To sai mun gyara dukanmu, laifin namu ne gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ikon gyara. Wa akhraj al-Hakim fi mustadrakihi an Abi Hurairah radiyallahu an. Imam al-Hakim ya fitar da hadisi a cikin Mustadrak ɗinsa daga Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda. Qala Abi Hurairah ya ce lamma kubida Rasulullahi alaihi salatu wassalam, lokacin da an ka karɓi ran manzon Allah tsira da amincin Allah ta shi, ma'ana lokacin da manzon Allah sallallahu ya rasu, irtajjat Makka, sai Makka ta girgiza, ko ina kuka kake ji, ko ina Makka ta girgiza nan da manzon Allah ya rasu. Fa sami'a Abu Quhafa zalika, sai baban sahabi Abi Bakar, Abu Quhafa, sai ya ji haka. Da ya ji haka, kala sai ce: ma haza, me irin wannan abin da kake ji, ihun mutane ko ina ko ina, abin nan kuka kuka? Qalu, sai suka ce masa: qubida Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Suka ce: Abi Quhafa, manzon Allah ne tsira da aminci Allah su gaishe ya rasu. Qala, sai baban Abubakar ce: amrun jalal, kai, wannan al'amari ne mai girma. Faman qama bil amri ba'dahu, to yanzu wa zai tsayi da wannan al'amari bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ku ji ba, baban sahabi Abubakar musulmi ne? Ina tambayan ku, Abi Quhafa musulmi ne? Amma kun ji abin da ya ce, yana garin Madina ne. A'a, ana faɗin a wannan lokaci yanzu. Ya ce me ya faru? An ka ce manzo Allah ne rasu. Ya ce wai wai wai, al'amari mai girma. Ya ce to yanzu wa zai iya tsayuwa da wannan al'amarin? Wa zai iya tsayuwa da wannan al'amarin bayan manzon Allah ya rasu? Yanzu wa zai iya tsayuwa da shi, ma'ana khalifa ko? Wa zai iya tsayuwa da wannan al'amarin? Kun ga an sanya question mark, alamar tambaya. Shi ma yana ganin abun sai an mai. Qalu, sai suka ce: ibnuka. Abun ban sha'awa kuma abun ban mamaki, shi yana tambayan su, yana ganin to yana tunanin yanzu wa zai tsayu a matsayin manzon Allah, ma'ana khalifan manzon Allah. Sai suka ce ɗanka. Wa suke nufi da ɗanka? Abubakar Siddiq. Bari ku ji abin da ya ce. Qalu, sai ce: fa hal radiyat bi dhalika banu Abd Manaf wa banu al-Mughira? Shin wayannan kabilu guda biyu sun yadda? Bani Abd Manaf da Banu Mughira sun yadda? Shi yake tambaya, tunda an ce dan shi ne, dan shi ne, shine suke ganin abin nan. Sai ce to wayannan kabilun guda biyu sun yadda? Qalu, sai jama'a suka ce masa na'am, sun yadda. Qala, sai ya ce: la wadi'un lima rafa'at. To tunda ko sun yadda, ba wanda ya isa ya saukar da abin da suka ɗaukaka shi. Wala rafi'a lima wada'at. Sannan ba wanda ya sai daga abin da suka dan ƙofar da shi. An riga an gama. Kun ga bai wai saboda ɗan shi ne bai goya ba, ya ce shikenan ai sai wani magana kawai, sai wani magana, amma magana wani ake cewa mai hankali ke ganewa. Eh, to in ko haka ne, in dai sun yi da wayannan guda biyu wanda su yake jin tsoro, in ba su yadda ba, da inda ba su nuna acceptance su ba, to abun da wuya yiwu. Shine sai aka ce masa ai sun yadda, sun yadda da ɗan shi ya zama mai khalifa. To shine ce to in haka ne kuwa, to ba wanda ya sai ya sauke abin da suka daga, kuma ba wanda ya sai ya daga abin da suka sauke. Kun ga me ne ke nuna? Ya wato ba wani ɓangare ba ne, general ne acceptance ne, duk an yadda, an yadda ko ina Abubakar ake cewa kuma ɗan shi ne.
Sai ta shikenan, in ko sun yarda shikenan. Shi kaga yanzu mu ne wani shi da ce shi yana so a sa ɗan shi, zai tsaya dole sai an sa ɗan shi ko. To amma shi wannan ba magana, shi bai magana ma a sa shi, kawai dai rasuwan manzon Allah ya dame shi cewa to yanzu bayan manzon Allah ya rasu, wa zai iya ɗaukan wannan nauyi ya tsaya ya zama a matsayin khalifa manzon sallallahu alaihi wasallam? Yana ganin abin da sai suka ce ɗanka, a ya ce ɗana, ya ce to wayannan ƙabilun guda biyu, Bani Abdu Manaf da Bani Mughira, sun yadda, ma'ana sun yadda, in sun yadda shikenan. Saboda ya san su ne kusan two wings wanda duk abin da suka yi rattaba ya tabbata. Inda ana neman abin ɗin jama'a ne, in suka ce to shikenan, kamar sauran ma an ɗauka. Kuna fahimta? Wato duka wannan da ya nuna mana cewa sahabi Abubakar ba da ƙarfi ya baka makar ya zama shugaba, kuma shi bai ma campaign ya ce a zaɓe shi ba. Hasali ma mutane guda biyu, in ba manta ba, ya kama hannunsu, dawa dawa, da Umar ɗan Khattab dawa Abu Ubaida ibn Jarrah. Ya ce ku saurara, da ya ga mutane Madina tana nema ta kaure da abin nan, ya ce ku saurara, ku saurara, ba kuna son zaɓen khalifan manzo Allah ne? Suka ce eh. Ya ce to ku zaɓa a cikin wa'annan guda biyu, kowanne na amince amintacce ne, ba haufi game da zai muku halimanci. Ƙarshe sai na Umar ya ce a kana nan ni zaka ce ni yi wane ni a ina, a sai dai baka. Sai ce sai mai mubaya ina ma shi ma ɗayan sai ce shikenan. Muhajiru suka yi, ansar suka yi. Kaga kun ga yadda ake mubaya kina she shugabanni in na ƙwarai ne da tijawa na ƙwarai ne, su suke shigewa gaba. In dai na ƙwarai ne, to duk abin da suka yi sauran ma za su biyo baya duka. Matasa ce a tun da baba ne ya abin nan kuma amintaccen mu kawai shikenan an tafi. To amma yanzu don an riga an lalata mutane da kuɗi, kuɗi kawai, wani kawai na ganin koma wannan shine the worst of all, shine wanda bai cancanta ba kawai, inda zai ba shi kuɗi kenan kawai. Daidai ne wannan? Allah ya tsare. Wa akhraj al-Waqidi min turuq an Aisha, yani Imam al-Waqidi ya fitar da hadisi daga hanyoyi da yawa, an Aisha, daga Aisha, wa Ibn Umar, da dan Umar, wa Sa'id ibn al-Musayyib, da Sa'id dan Musayyib, wa ghairihim, da wasu su ma, radiyallahu anhu, da Allah tabbata a gare su, suka ce dukansu anna Aba Bakrin, lalle sahabi Abubakar radiyallahu an, buyi'a, an yi mai mubaya'a ne yawma kubida Rasul alaihi salatu wasalam, ranan da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya rasu. Kamar ka ce yaushe? Ya ce yawma lithnain, ranar Litinin, litnatai asharata lailatan khalat min Rabi'il Awwal sanata ihda asharata min al-hijra, wato dare na 11, ma'ana 11 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 11 bayan hijira. A ranar ne an ka yi ma sahabi Abubakar mai mubaya a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraj at-Tabarani fi al-Awsat, kuma Imam at-Tabarani ya fitar da hadisi a cikin al-Awsat, annabi Umar, daga dan Umar, qala, dan Umar ya ce lam yajlis Abu Bakr as-Siddiq fi majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar hatta laqiya Allah. Ku diba inda ake girmamawa sahabi Abubakar. Bayan rasuwan manzon Allah sallallahu bai kuma zama ba a inda manzon Allah ke zama akan mumbari har shi ma ya koma zuwa ga Allah. Barku ja mun sha'awa kuma. Walam yajlis Umar fi majlis Abi Bakr hatta laqi Allah. Shi ma haka nan Umar bayan rasuwar sahabi Abubakar, shi ma Umar inda sahabi Abubakar yake hawa kan mumbari ya zauna, shi ma bayan rasuwar Abubakar bai kuma zama a wannan gurin ba, sai dai wani guri daban, har shi ma sai da ya koma zuwa ga Allah. ولم يجلس عثمان في مجلس عمر حتى لقي الله. Haka nan shi ma sahabi Sayyidina Uthman bayan rasuwan Umar, shi ma bai kuma zama a inda Umar ke zama ba akan mumbari har shi ma ya koma zuwa ga Allah. Ku ji ba girmamawa, hierarchy, ku ji ba girmamawa. Manzon Allah ya rasu, sahabi Abubakar bai kuma zama akan mumbari a inda manzon Allah ke zama ba. Shi ma sahabi Abubakar da ya rasu, shi ma Umar bai kuma zama inda Abubakar ke zama ba. Shi ma Umar da ya rasu, shi ma Sayyidina Uthman bai kuma zama inda Umar ke zama ba. Kun ga girmamawa ne ko ba girmamawa ba? Wannan yana karantar da mu girmama na gaba. Ko da ya yi shugabanci kuma yanzu ka jibince shi, to yana da kyau ko yana raye ko bai raye ka ringa girmama shi.
In za ka ambace shi saboda kai da shugaba, kaka ce wancan shugaban na da maha'incin, a'a, ba daidai ba ne. In ba za ka faɗi alheri ba na game da shi, ka shiru ko shi kenan. Amma in za ka faɗa, ya ka ce wancan shugaba da ya zo kafina, shi ma gaskiya ya taɓuka iya abin da yake iyawa, ni kuma na zo ka, to kaga yanzu ka yi magana mai kyau. Amma ka ce wancan wanda ya wuce kaza kaza kaza, to ba daidai ba ne. Saboda yanzu ka riga ka ƙara ma ɓata shi a me, a bainan jama'a gabaki ɗaya. Ko ba gane ba? Ba in haka. Allah ya tsare. Wani shine ƙarshen fasali game da mubaya'an da an kai ma sahabi Abubakar radiyallahu anhu bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai na ji fihi kifaya, alaysa kadhalik? Akwai isa a cikin wannan. Mun gamsu ko mun gamsu ba? Akwai mana, mun gamsu ko mun wadati yanzu? Ko wanda ma aka tambaya ya aka yi ma manzon Allah, ya aka yi ma sahabi Abubakar mubaya'a kaza kaza kaza, mutum za mu iya cewa wani abu a dukan mu nan. Haka ne ko ba haka ba? Tayyib. To sai faslun fi ma waqa'a fi khilafatihi. Fasalin da za mu shiga cikin yanzu shi kuma zai bayani ne game da abin da ya auku a lokacin khalifancin sahabi Abubakar radiyallahu anhu. Kusa shi sahabi Abubakar shine wanda bai daɗe ba akan khalifanci, domin ya shekara 2 ne da wata 3. Muna fahimta? To amma abubuwan da ya yi na musulunci wannan har duniya ta naɗe, da yaƙoƙi na musulunci da wasu abubuwa al'amura da ya cika tabbata a zamaninsa, to a duniya ta naɗe ba za ta taɓa samun irin lokacin ba bayan nashi. Kuna fahimta? Tayyib. Wallazi waqa'a fi ayyamihi min al-umur al-kibar. Malam ya ce ababan da sun ka auku a lokacin kwanukan khalifancin sahabi Abubakar na daga al'amura manya su ne kamar haka. Na farko, tanfidu jaishi Usama, zartar da rundunan Usama. Ban so in ce zan saurin kada kuma in rage muku jin daɗin abu saboda bayanin na gaba. Amma dai kun ji ai, zartar da rundunan wa? Usama. Ƙila a taƙaice, in zan takaita a nan don mu samu insight, shine Usama, yani Usama ibn Zaid yana ɗaya daga cikin matasan sahabban manzon Allah sallallahu, yara ƙanana. Kuna fahimta? Amma saboda iliminsa da fikiransa, dab da kafin manzon Allah sama ya rasu, sai manzon Allah ya naɗa wata runduna, ya naɗa runduna cewa ta tafi Habasha, ta je ta yaƙi wasu. Kuma sai ya naɗa shi Usama bin Zaid, ɗan yaro wanda su sahabi Abubakar duk sun yi ma jika da shi, zan ce kome, amma kuma manzon Allah ya naɗa shi ba. Kuna fahimta? To manzon Allah na naɗa shi ba, yana kan hanya, bai ma kai ko ina ba, sai aka samu labarin cewa manzon Allah ya rasu. Ana so a ce ya dawo kenan. Sahabi Abubakar ce ina, ai ya tafi, manzo Allah bai naɗa shi. Yanzu ku akwai wasu ma daga cikin sahabbai suka farce kai gaskiya sahabi Abubakar muna ganin wannan ya khalifa, wannan yaron ya kamata a canza mana shi saboda mun yi jikoki da shi, mun yi aya da shi, kuma yanzu mu zo mu ya ce kun manta wa ya zaɓe shi? Ni na zaɓe shi. Ya ce manzo Allah ya zaɓe shi. Ya ce labudda, ba makawa, dole sai an masa biyayya, kuma sai an je wannan yaƙin. Manzo Allah ya san zai rasu ne, to ya riga ya zartar da cewa a yi rasuwarsa, sai sa a ƙi, an san fa'idan da ke ciki. Muna fahimta? To daga cikin ayyuka wanda suka auku a zamanin Khalifan Umar akwai mai zartar da rundunar yani Usama. Kun gane? Na ɗaya kenan. Wa qitalu ahlin ridda, da kuma yaƙan ma'abota ridda. Abin da ya faru a taƙaice bayan rasuwar manzon Allah sallam, da yawa daga cikin wasu Larabawa sai suka kafirta, suka yi ridda yani. Amma bayan da 'yan Shi'a suka juya ba, sai suka ce sabon manzon Allah ɗungurungun ɗinsu sun yi ridda, wa in banda guda uku ko huɗu. Kaga wannan ƙarya ce tsagoranta. Allah kuma ya ce fala'natullahi alal kadibin, tsinuwa Allah ta tabbata akan makareta, 'yan Shi'a kenan. Kuna fahimta? To wa'annan wa'anda suka yi ridda ɗin nan, sahabi Abubakar Siddiq ya ce sai ya yaƙe su. Wa mani izzaka, Haka nan bayan rasuwar manzon sallam, waɗanda suke kama manzon Allah zakka na abubuwansu sai suka ce su sun daina yanzu. Sai ce to wallahi da za su ƙi bani, me kuke ke wani abu da ake ɗaura raƙumi da shi, gindi ko? Da za su ƙi bani gindi ko da baibayi wanda ake ɗaura raƙumi ko dabba da shi, wanda suka saba ba manzon Allah sallam a matsayin zakka, to yanzu da za su ƙi bin ban wannan zakar suke ba, wallahi sai na yaƙe su. Ya ce sai na yaƙi wanda ya bambanta tsakanin sallah da zakka. To ina amfanin sallah mai sallah amma bai ba da zakka? Ina amfanin zakkan mai ba da zakka amma baya sallah? Dole a haɗe suke. Wa aqimu salata wa me wa atu zakka. Wa Musailamatul Kadhdhab. Haka ne daga cikin abubuwan da suka auku manya a khalifacin Abubakar Siddiq shine Musailamatul Kadhdhab, Musailama makaraci, wanda tun manzon Allah na raye ya ɗauki alƙalami da takarda, daftar, ya rubuta ya ce wa hadhihi risala min Musailimati Rasulillah ila Muhammad Rasulillah. Kaji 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 makaraci tsinanne. Wa wannan wasiƙa daga Musailama manzon Allah zuwa ga Muhammad Manzon Allah. Ya ce ina so a daga cikin abin content ɗin a taƙaice, ya ce ina maka bishara da cewa ni na zo don mu tarewa da kai ne, mu taimaka mu juna game da manzanci da Allah ya bamu. Ya gama dai bandan bandan ɗin shi da ƙarye ƙaryacensa. Yana gama sai manzo Allah ce to ku rubuta, ku maida mai reply ar-radd, ku ce hadhihi risala min Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila al-Musaylimah al-kadhdhab, zuwa ga Musailama makareci. Wa jam'ul Qur'an. Haka nan daga cikin manya-manyan al'amura wanda aka zartar a zamanin Sayyid Abubakar shine tara Qur'ani ya zama a cikin musafi kamar yadda muke karanta shi yanzu, wanda suka yar'asuha kamar Zaid bin Thabit da manya-manyan sahabbai wanda su suka jibinci tara Qur'ani a yadda muke karanta shi yanzu. Domin da ba haka ba, da ya zamu yi kenan, da ya zamu samu Qur'ani? Kuna fahimta? To wayannan suna ga cikin kibar al'umurul kibar, manya-manyan al'amura wayanda suka auku a zamanin wa sai na Abubakar. أخرج الإسماعيلي عن عمر رضي الله عنه قال، الإسماعيلي ya fitar da hadisi daga Umar, Allah shi kara masa yadda, قال ya ce لما قبض رسول الله عليه الصلاة والسلام, lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya rasu, ارتد من ارتد من العرب, wanda ya ridda daga cikin Larabawa ya ridda. Kun ji abin da aka ce? An ce irtadda sahaba, amma yan Shi'a sai suka ce irtadda sahaba, saboda su makaryata ne. Su duk abin da sunna ya ce sai sun ta'akisinsa, sai sun yi akasinsa. Allah ya tsare.
Na ga zai fi daɗi daidai sati mai zuwa a tashi daidai nan.
To shikenan, shawara mai kyau. Mana ba mai ce tunda kun ga ba mu nisa ba, farko farko ne, to zai fi daɗi kada yanzu a fara lasa mana abin kuma mu ji kuma kawai a tsaya a nan, in an zo da sai a tashi daga fasalin. Ya yi daidai ko? Tayyib, alhamdulillah. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا دواكم صلوا على النبي. آمين. To wannan karatu da muka yi, abin da muka karanta muka fassara shi daidai, Allah shi datar da mu da ladan. Kuran da muka yi a ciki, Allah shi yafe mana, shi gafarta mana. Abin da a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa. Na hani kuma, Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulmin da sun karsu ranar Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika take da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kafirci, ka ƙasƙantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmai masu neman aure ban samu ba, Allah ya ba su na ƙwarai. Waɗanda addashi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunansu da iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitinun da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Na kame kame, na garkuwa, mun fara ganin natija mai kyau. Allah ne ya ce wa qala rabbikum ud'uni astajibu lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙi zan karɓa muku, kuma ba ma shakka Allah ya karɓa mana addu'ar mu kuma ya fara zartar da al'amarinsa.
Kun ga yaran da an ka kama a Katsina gabaki ɗaya, Allah ya sa an kuɓutar da su ba tare da wani ya samu ko ƙwarzane ba. To wannan alama ne na Allah subhanahu wataala ya fara zartarwa. To kada kuma mu yi ƙasa a gwiwa, mu ci gaba da addu'a. Wayanda kuma suke da hannu, tabbas in ka rantsuwa ba za ka fara ba. Akwai wayanda suke da hannu suke haɗa wannan abubuwan wajen dan kada ƙasa ta zama lafiya, kila saboda wani abu can nasu na siyasa ko wani abu da sauransu, ba mu san su ba, amma Allah ka san su. Allah ka mana maganin su, Allah ka tona asirin su, Allah ka mana maganin su, kuma ka kawo ƙarshen wannan al'amari. Sannan akwai dattijo marigayi shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, ƙungiyar mu ta jihar Kaduna, Alhaji Tukur Isa, wanda Allah ya marasuwa shekaran jiya. Dattijon ƙwarai, complete gentleman. Allah ya ji kansa, dan shi Allah gafarta mai. Jinyan da ya fama da shi mai tsawo, Allah ya sa zan kafara. Kun ga wannan malam Sheikh, ya yi Sheikh ma na ce Sheikh duk ɗaya ne, Sheikh Tukur Isa, Alhaji Tukur Isa, wallah ya bar mana wani lesson wanda ya kamata mu gane. Ya gabe da lafiya kuma shekaru sun tafi, sai ya ɗauko wani daga cikin matasa ya ce to wannan shi yasa shi zai shi ya maye mai tun yana ciwon ya fara, ya ce yanzu shine shugaba, shi ya sauka, bari ya ji da jikinsa. Wannan shine daidai. Wannan kun ga is a lesson. To muna fata Allah ya shi, Allah gafarta mai, Allah ya sa aljanna makoma. Je da fama da shi, Allah ya sa zan kafara kurakuransa. Abin da ya rasu ya bari na mata da 'ya'ya da jikoki har da tattaɓa kunni, Allah shi musu albarka, shi kuma Allah ya mai cikin aljanna. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cikin da imani. Allah ka ba mu ikon haƙurin wannan rashi, don rashin ba na iyalinsa ba ne, ba na wasu ba ne, na dukkan musulmi ne gabaki ɗaya, musamman Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ya ƙara mana. Na kamar ka ce kuma wane akwai wani su
Akwai tsohon gwamnan Arewa, jihar Arewa, Group Captain Usman Jibril.
Usman Jibril. Usman, oh, Usman ya rasu? Inna lillahi. Eh, na gane shi, na gane. Mutumin malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko ba shi ba ne? Eh, Allah ya ji kansa. Wannan ai malami ne babba, babban malami ne ƙwarai ƙwarai da gaske. Tare suke karatu da malam a Sudan, Bukhti Rida, shekara wajen kusan 60 da ya wuce. Allah ya ji kansa, Allah gafarta mai, Allah ya sa aljanna makoma. Allah kuma ya sa irin wannan rashe-rashe da ake ya zama murfin tunani gare mu, gane cewa duniyan ba gurin zama ba ne. A duniya manzilatul laysat bidda, duniya masauki ce ba gida ba ne na dindindin. Ina ne gidan dindindin? Tilka darul akhirah. To Allah ya sa mu cika da imani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اشف لنا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مدارسنا وفي مستشفيانا وفي أسواقنا وفي أسفارنا وفي طرقنا وفي أماكننا كلها وحيثما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا بعزتك يا عز الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي ألسنتنا نورا وفي أسماعنا نورا وفي أبصارنا نورا وعن أيماننا نورا وعن أيسارنا نورا ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا ومن أمامنا نورا ومن خلفنا نورا واجعل لنا في أنفسنا نورا وأعظم لنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيزا المقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعاءنا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.